To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram. To amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. To kamar yadda aka saba, kullum muna kawo muku sabbin magunguna da yadda ake haɗa na ɓangaren maza da na ɓangaren mata. To yau ma ga wani sabon aiki mun kawo muku wanda ake yin gumbar dabino ko kuma gumba mai dabino da kwakwa. To insha Allah in wannan ne farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe kuma latsa alaman ƙararrawa, ku yi sharing hada like duka gabaki ɗaya domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma da samun ire-iren waɗannan ayyuka namu akai-akai. To na farko dai, kamar yadda kake gani ko kamar da kuke gani, za ku samu dabinon ku mai kyau. Idan ku samu dabinon ku wanda ba tsutsa a ciki, sai a ajiye mana shi gefe. Daga nan kuma sai ka samu kwakwa ko kuma sai ku samu kwakwar ku wadda take ingantacciyar kwakwa wadda ita ma bata ruɓe ba. Wannan da kuke gani ƙwaya ɗaya ce aka samu don dai in nuna muku ne, shi yasa na ce bari in a samu ƙwaya guda wadda za mu iya yin aikin da ita. Idan ku samu kwakwa mai kyau, sai a ɓare ta a yanyanka ta ya kasance dai wadda bata ruɓe ba, ba irin hajiyar kwakwa ba. Abin da ake cewa hajiyar kwakwa, irin kwakwa da ta riga da ta ruɓe kenan, ko kuma ta fara yin wari, ko kuma ta canza kala ta yi ja, ko kuma bayan ta yi baƙi. Daga nan gurin kuma sai a ajiye gefe guda, sai a samu shinkafa, shinkafa ta tuwo za a samu, farar shinkafa. Me dalilin mu na samun farar shinkafa? Domin kuwa ita ce za ta iya jan abubuwa sosai a cikin jikinta. Idan aka samu wadda ba ta tuwo ba dafaffiya, irin wadda ta Turai ko kuma makamancin irin haka, to wadda aka dafa kenan, wadda aka dafa ta, to ba za ta ja magunguna sosai a jikinta ba, kuma ba za ta ja duk abubuwan da aka dafa ba haɗe da siga da za mu dafa nan gaba. Shi yasa ake samun farar shinkafa ta tuwo wadda ake yin waina da ita kuma ake yin tuwo da ita. Wannan ita ce aka sani da cewa farar shinkafa, to da ita ake yin wannan gumba ta shinkafa mai kwakwa kuma mai dabino. Daga nan gurin kuma za mu ajiye gefe guda, sai kuma mu nemi siga. Amma inda so samu ne a samu brown siga, ma'ana siga irin na rake. Wannan ba mun yi ƙoƙarin mu samo wancan, to Allah bai sa mun same shi ba, sai ya sa muka ce bari mu nuna, amma za a iya yi da wannan ɗin, amma wancan ya fi ba da duk reacting da duk wasu abubuwa da ake nema. Tunda dama ana yin ta ne don ni'ima, tunda wannan gumba daman ta mata ce. Yauwa, kuma ana yin ta ne don ta ƙara gyara mace. To daga nan gurin kuma sai mu samu lemon tsamin mu wanda yake mai kyau shi ma, wanda za mu iya yin aiki da shi kamar yadda kuke gani. Idan muka samu lemon tsamin mu, ya kasance an samu mai kyau wadatacce ko kuma wanda yake da ruwa a jiki. Ba a samu wanda ba ruwa a jikinsa. To bayan nan sai kuma mu samu cittan mu 'yar madaidaiciya. 'Yar madaidaiciyar citta kamar haka za a samu, yauwa. Kamar yadda kuke gani, za mu samu cittar mu busasshiya, ita ma ba mai hunhuna a jiki ba, saboda ba mu son wasu abubuwa da za su sa abin ya yi baƙi ƙirin sosai. Citta ake samu wadda take wadda ba hunhuna a jikinta, wadda ba ta yi baƙi ba, ma'ana wadda ruwan sama bai taɓa ta ba, wadda ta bushe kuma a rana ta yi saurin bushewa, ba wadda ta bushe a inuwa ba ita ce take baƙi. Wannan kuma da kuke gani fasakwari ne. Yauwa, fasakwari ne. In kuka lura za ku ga duk mafi yawanci ba mu kawo abubuwa da suke sa duhu. Ba ma tabbas ba ne ba a ciki ka sa karamfani. Sai dai ko a wurin tafasa in kana buƙata, domin ko zai sa ta yi baƙi sosai. To a wannan ba a so ta yi duhun ne sosai, tunda dai za ta ɗan yi duhu amma ba za ta yi duhu sosai ba. Wannan kuma da kuke ganin tuntuɓen harshe ne. Za a samu tuntuɓen harshe ko sassaƙen nashi aka samu ko kuma iccen aka samu kamar wannan. Falillahi alhamdu, duka gabaki ɗaya irin aiki ɗaya suke yi. Duka gabaki ɗaya. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan ɓangare. Daga nan kuma sai a samu geron mata. Wanda kuke gani shine ake cewa geron mata, ba ruma fada ba ne ba. Yauwa, geron mata ne wannan. Idan aka samu geron mata ya zamanto ya kasance an tabbatar da cewa ba ƙasa a cikinsa. Wani lokacin za ku ga yana ɗan zuwa da ƙasa daga ƙarshe. To sai a tabbatar da cewa ba ƙasa a ciki. Sannan kuma sai a samu minan nas. Kowa ya san dai minan nas, sai a samu wadataccen minan nas gashi kamar yadda kuke gani. Akwai kala kalar gumba. Mu wannan kalan yanda muke yi ne muke nunawa, kuma ana iya yin haka kuma za ta amfanar. Ma damar aka yi kuma aka yi amfani da ita kuwa aka ci. Sannan kuma bayan an samu minan nas sai a ajiye mana shi gefe guda. Wannan kuma sassaƙen cakwai ne. Sassaƙen cakwai. Yauwa, shi yana sa ni'ima sosai, shi ma shi ya sa muka kawo shi saboda mun ga yana da ɗan haske. Duk da dai ba da yawa za mu sa shi ba. Shi ma dai in muka sa shi zai iya sa gumbar ta yi duhu sosai. Yauwa. Saboda haka kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa kamar yadda ake gani. Wannan kuma hakkin daka ne. Shi ne wannan hakkin daka shi kanshi ko shi kanshi aka zuba a cikin wannan Cikin wannan gumba shi kaɗai to zai bayar da ni'ima. Duk da dai muna ta kalan ni'ima ne, muna ta nennemo su ne domin mu haɗa su guri guda su ba mu ni'imar. To wannan hakin daka ne shi kaɗai, tsuransa ne wannan hakin daka ne kaɗai. Yau ko shi kaɗai ma muna yin gumba da shi, shi yasa lokacin aka yi gumba za ku ganta fari ƙal, to da hakin daka ne kaɗai wani lokacin muke yi. Wannan kuma da kuke gani asuwakin mata ne. Kamar yadda kuka sani asuwakin mata afuwan, asuwakin mata yana sa ni'ima sosai. To shi yasa yau ma muka ce bari mu sako da shi mu kawo muku da shi. Wannan kuma da kuke gani hel ne, ana ce mai hel sunan shi kenan. Shi yana kawo ƙamshi sannan kuma yana taimakawa wajen ni'ima. Shi yasa muka ce to shi ma bari mu sako shi a cikin wannan aiki namu kuma za a ga yadda ake sarrafa shi a ciki. Daga nan gurin kuma sai muka kawo farin masoro domin ba mu so mu kawo wani baƙin abu a ciki. Shi yasa muka kawo farin masoro maimakon mu kawo baƙi. Sai muka kawo fari a nan gurin, ma'ana white pepper kenan. Shi ne wannan ake cewa white pepper. Da ka ci guda ɗaya za ka ji yana da yaji sosai in ma ba ka san shi ba. To shi ne ake cewa farin masoro. Daga nan kuma sai muka kawo sanya. Wannan gari ne na sanya. Gari ne na sanya, kun san gumba ce ta magani ba ta wai a ci a ji daɗi ba ko kuma a sha a ji daɗi ba. A'a, ta maganin ce sosai wadda ni'ima za ta yi fito kuma za ta iya matse gaban mace. Shi ya sa muka kawo wannan sanya ce za ta iya fitar da maganin sanyi dai da dai sauransu. To in ka harhaɗa waɗannan abubuwan gabaki ɗaya kamar yadda kake gani, ga su nan gurin da wanda ka gansu da wanda ma ba su fito ba, duka ga su nan wanda muka haɗa wanda za mu haɗa wannan gumbar da su. To kar dai ka mance da yi mana subscribe ko kuma kar dai ku mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa don ka riƙa ganin bidiyon mu akai akai duk lokacin da muka ɗora da yardar Ubangiji. To in ka haɗa waɗannan kayayyaki da muka zazzano su ga su nan dai a hankali kwance duk mun nuna su a baya, mun nuna su ko da nan ba mu nuna wasu ba, to sai ka zo kuma mu je mu haɗa mu ga yaya za mu kwaɓa wannan gumba, ya ake yin ta. Mutane da yawa suna tambaya, to ga ta dai yanzu za a yi ta. Daga farko dai za ka kawo wannan shinkafar taka wadda take wadatacciyar shinkafa daidai iya awon da za ka yi. Misali ko kuma daidai awon da za ku yi. Idan kuka kawo daidai awon da za ku yi sai ya kasance an zo an zuba ta a babban mazubi wanda za mu haɗa waɗannan kayayyaki gabaki ɗaya. Duk wani ingredient ɗin da aka kawo su yawwa wannan kaga kamar yadda kuka gani a tuntuɓen harshe ne. To za a iya zuba shi. Kun ga wadatacce ne, za a iya zuba shi, sai a kawo fasakwari ɗan madaidaici shi ma sai a zuba. Bayan an zuba fasakwari sai a kawo wannan citta ita ma 'yar madaidaiciya sai a zuba, ba yadda za ta yi yawa ba kuma har ta hana a shan gumbar ko kuma cin gumbar kamar yadda kuke gani. To aka kawo miyan nas kamar yadda kuka gani shine aka zuba shi ma wadatacce, aka kawo kuma geron mata gashi shi ma gashi muna zuba shi. Yauwa sannan kuma sai mu ɗauko ko kuma sai mu juya, yauwa mu motsa shi sosan gaske. Wannan sassaƙen cakwai ne kamar yadda kuke gani. To gashi muna juyawa. Alhamdulillah kun gani. To sai mu tabbatar da mun juya, akwai sauran abubuwan za mu zuba in sha Allahu. Sai mu jujjuya su kowanne mu motsa shi ya juyu ko'ina ya haɗa jikinsa. Yauwa. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To a nan take ne muka kawo hakin daka sai muka zuba shi. Bayan mun kawo hakin daka muka kawo kuma asuwakin mata shi ma muka haɗa da shi a ciki. Gumba ce ta magani, ba irin farar gumban nan ce fara ƙalƙal ba da za ku ganta ba. A'a, wannan magani zai sa ta ɗan yi duhu kaɗan. Yauwa. To gashi kuna gani dai. Yauwa. Kar ku ga cewa ba a zuba farin masoro ba, to shi an riga da an zuba shi lokacin da za a yi niƙa. Mantawa muka yi ba mu nuna muku shi ba, amma an zuba shi white pepper kenan. To a haka ne kuma shi kenan sai a ɗauka sai a kai shi a wurin niƙa kenan. To gashi kuna gani kamar haka yadda kuke gani gashi an niƙo shi. Kun gani bai yi haske karau ba kuma bai yi irin baƙin wannan ba sosai. To da kuke ganin shi haka dole sai an samu rariya wadda take amma rariya wadda take 'yar zaga-zaga ba mai irin laushin nan sosai ba. A'a, rariya wadda take zaga-zaga. Me yasa za mu samu rariya? Domin akwai irin abubuwan itacen da aka niƙo tare da su. Su ne za mu ɗan fiffidda hakki-hakki ɗin, za mu ɗan rarrage su. Misali kamar irin wannan rariya kun ganta? Shara-shara za ku ganta. Wanda abin zai fitar jikinta da wuri misali sai ka tankaɗa kamar haka. Sai ku riƙa tankaɗewa duka sai a tankaɗe ta kun gani? Ga 'yar citta nan ta fito ta asuwakin mata da sauransu da dai abin ga duk wani abubuwa da zai hana sha da daɗin rai shine Ake zamewa sai a fidda shi. To sai a samu babban mazubi sai ya zamanto an tankaɗe sosan gaske kamar yadda kuke gani. Yauwa. To sai ya zamanto dai an tankaɗe shi gabaki ɗaya. Duka sai a samu mazubi sai a tankaɗe gabaki ɗaya domin wannan abin duka gabaki ɗaya ya fita. Idan an gama tankaɗewar gabaki ɗaya kuma ko kuma kafin a tankaɗe sai a kawo garin sanya da kuke gani to sai a tankaɗe da su gabaki ɗayansu sai ya kasance wanda ya saura shi kenan sai ya zauna a cikin garin. To daga nan kuma sai mu tafi wajen fagen dafa siga. Yaya ake dafa sigan wannan? Inda so samu ne brown siga ake nema. In aka samu sai a zuba wannan siga kamar da kuke gani. Bayan an riga da an zuba shi, yauwa, sai ya zamanto kuma an kawo lemun tsami. Wancan na riga na zuba guda ɗaya ne na manta ban nuna muku ba. Ɗaya da rabi ne muka zuba. Yauwa, ɗaya da rabi shine muka zuba domin ya yi gaugawa dafa shi kuma ɗanɗanonsa yayi daɗi. Sai a kawo hel ɗin wannan da muka nuna ƙwaya 10 sai a zuba shi a ciki. Sannan kuma akwai furen zuma ba mu nuna shi ba tun farko, to za a iya zuba furen zuma, to a nan ma mun zuba shi. Sai a zuba furen zuma saboda ƙarin ƙanshi da kuma ƙarin ni'ima. Yauwa. To a nan ne sai a kawo ruwa. To sai a kawo ruwa a zuba mai, ni tafasasshen ruwa ne ma don yayi sauri. Na ce bari in tafasa sai in zuba masa. To tafasasshen ruwa ne gashi. To in aka riga aka zuba mai ruwa ɗan madaidaici sai ya zamanto an ɗora shi bisa wuta. Bayan an ɗora shi bisa wuta, ta yaya ake gane ya dahu? Za a ga yana ta kumfa. Kun gani? Gashi nan kun ga ya fara kumfa, yana ta kumfa. To a haka za a ga yauƙin shi, za a ga yana yin yauƙi. Kun gani kamar yadda kuke ganin shi. Za a ga yana ɗan yauƙin ana ɗaga shi. Can gefe guda kuma da mun gurza kwakwan mu mun ajiye ta. Za mu yi amfani da ita. Ita ba a ciki ake sanya ta ba. Yauwa. To daga nan gurin kuma kun ga nan ya riga ya gama dahuwa. Yanzu za mu sauke shi tare da tace shi. Muna tacewa lokacin da muke zuba da zafi za mu riƙa zuba shi a cikin garinmu. Gashi za mu tuƙa yanzu, za mu kwaɓa, za mu tuƙa ta yanzu da yardar Allah. To abin da waya ne nake aiki a hannu ɗaya ne shi yasa na ajiye sai da na zuba ruwan gashi tataccen ruwan ne na zuba. Ruwan sigan wannan da muka dafa da furen zuma da dai sauransu. To ga ta muna kwaɓawa. Kun gani furen zuman gashi nan na tace shi gefe guda. Yauwa, to sai a ci gaba da tuƙawa, ana ta tuƙawa a haka, ana ɗan zubawa ana tuƙawa. Ana zubawa ana tuƙawa. Za ku ga ta haɗe jikinta, ana zubawa ana tuƙawa, zai haɗe jikin shi ya zamanto kamar haka. Kun gan shi? Ya riga ya tuƙu duka gabaki ɗaya, ta riga ta tuƙu. Yauwa. To a wannan gurin ne bayan ta riga ta tuƙu wani zai ce ya ake yi ba a zuba kwakwa ba, ba a zuba dabino ba. To a wannan gurin ne duk wanda aka samu sai a riƙa zuzzuba a cikin roba ne kuke da akwai, sai ku riƙa ciccibra ta ko kuma ku riƙa zuba ta. Daga baya sai ku riƙa zuba dabino tare da kwakwa. To wannan shine yadda ake yin gumbar shinkafa mai dabino da kwakwa daga ɓangaren mu insha Allahu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kuma Allah ya sa in an yi ta amfanar alfarma Annabi da Alƙur'ani. Kar ku mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu akai akai a lokacin da muka ɗora. Allah ya datar da mu. Mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu, muna godiya.